Jama'a masu kallon mu da sauraro, barkamu da wayewan gari. Barkamu da sake kasancewa cikin wannan sabon shiri da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sada mu da dukkanin alkhairan da ke cikin wannan rana kuma ya kare mu daga dukkan sharrin da ke cikinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala yanda muka waye gari cikin ƙoshin lafiya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara lulluɓe mu da rahamarsa da kuma ni'ima. Wanda suka gabata tun daga zamanin Annabi Adamu har ya zuwa yanzu, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu kuma ya gafarta musu in tamu ta zo. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da cikawa da imani. A kasance tare da mu domin jin irin ababen da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci, kuma a sanyin safiyar nan duka a cikin shirin nan na Gari Ya Waye. Shiri ne da ya saba zaƙulo muku ababe daban-daban da suka shafi faɗakarwa, ilmantarwa, game da nishaɗantarwa. Game da wasu rahotannin fa sukan kasance akasin haka ne. Muka yi haka ne domin ƙara tunasar da juna, ilmantar da juna dangane da ababen da za mu ƙara dagewa da himma wajen aikata su da mu da iyalanmu. Wasu kuma mu ƙara nisantar da kawunanmu da iyalanmu wajen aikata su. Wasu kuma ababen in al'umma ba za su isa zuwa guraren ba, ko kuma idanunsu, hannayensu, ƙafafuwansu ba za su samu isa guraren shugabanni ba ko wasu abu makamancin haka. Wannan kafa da kuma wannan shiri yakan isar da al'umman nan ga inda suke so domin a biya musu bukatunsu. Da fatan za ku kasance tare da mu daga farkon shirin har ya zuwa ƙarshe, inda za ku ji kaɗan daga cikin jerin ababen da muke ɗauko muku da su a daidai wannan lokaci. Wanda sunana Abubakar Ela dan zan kasance tare da ku a daidai wannan lokaci da nake tare da na Mukaifa wato.
Masu kallo da saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Gari Ya Waye na yau Alhamis. Sunana Abdullahi Musa Sogiji. A yau ɗin ma tare da ni za mu jagoranci wannan shiri na Gari Ya Waye, da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu domin ilmantarwa, faɗakarwa, gami da nishaɗantarwa. Ubangiji Allah ka iya mana.
To amin summa amin. To a daidai wannan lokaci masu kallo da sauraro, sai ku gyara zama domin ji da kuma saurara kaɗan daga cikin tagomashin abin da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. Ja mu je.
To a tashin farko mun kawo muku rahotanni daban-daban akan wato Husaina matan Seaman Abbas. To a ƙarshe dai akwai ƙarshen wannan rahoto na batun tattaunawa da muka yi muka ji ra'ayoyin al'umma. Sai kuma wato ra'ayoyi akan jawabin shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu. Sannan kuma akwai shawarwari da aka ba al'umma akan zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi da ke nan tafe.
Haka.
Sannan kuma akwai muhimmancin sana'a ga mata.
Ya isa. Ne?
Muhimmancin sana'a ga mata.
Yawwa.
Eh.
Kana sana'a?
Kai ma kana yi ai. Ni tela ne.
A ina?
Eh, ni tela ne Ladan.
A ina? To masu kallo, zan bincika zuwa anjima kaɗan kuma zan gaya muku. To Abdullahi, na ji kaɗan daga cikin abubuwan da ka lissafa, wanda kuma akwai rahoton da ya ɗauki hankalin mutane sosai na jajircewan da matan nan ta yi. Da kuma kasan wannan ƙasar tamu ta cika shekaru ɗaiɗai har 60 har da huɗu.
Sau'i ne ko fa Ladan?
Eh, da kai da ita?
A da kai dai.
To kaga da wanda aka ce maka ya kai adadin wannan shekaru, to fa abin a jinjina masa ne.
Gaskiya ne.
Abin kuma a yaba masa ne.
Tabbas.
Amma sai in ya cika dattijo. To wala Allah wannan amsoshin zai fito daga bakunan masu kallo da sauraro zuwa anjima kaɗan.
Wannan gaskiya ne.
To ina ga Abdullahi, duk da za mu ba su dama su ma, ka san akwai wanda sun zaƙu su tofa albarkacin bakinsu akan wa'annan rahotanni da ka lissafa. To ku kasance tare da mu, za ku tofa albarkacin bakunanku. Sannan kuma za ku iya turo mana saƙo a lambar da muka saba baku na 08166227075. To ai Abdullahi, ina ga sai mu fara buɗe musu da abin da ya karaɗe sararin samaniya ko?
Batun Husaina ko?
Yawwa, Abbas ko?
Yawwa, to mu je ga Malam Abubakar takwaranka.
To ina ga ai tunda ya bayyana a kafafen sada zumunci kuma ya bayyana tsakaninsa da uwar gidansa, wasu daga cikin al'umma ma a wannan Tsokaci da mukan kawo muku kashi-kashi sun ƙara bayyana fa, inda suka yi tsokacin cewa fa abun a jinjina ne, abun a yaba ga ita wannan matar tasa yadda ta jajirce har aka kai ga wannan matsayin da ake a halin yanzu. Bari mu bi wannan sabon rahoton wanda al'umman suka yi nasu tsokacin kamar haka.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Tun Husaina, matar sojan Najeriya Seaman Abbas, in dai kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, mun kawo muku ra'ayoyin al'umma mabambanta tun daga kan samari da 'yan mata da iyaye maza da kuma iyaye mata akan irin wannan jajircewa da wannan baiwar Allah Husaina Seaman Abbas ta yi na ganin ta shekara 6 tana jiran mijinta, tare da bin hanyoyi daban-daban na ganin mijin nata ya shaƙi iskan 'yanci. A ci gaban wannan rahoto, daga ƙarshe dai Seaman Abbas, sojan Najeriya, ya shaƙi iskan 'yanci wanda tuni yana can ana ba shi kulawa. To shin a naku ɓangaren yaya kuke ganin irin wannan jajircewa na wannan baiwar Allah?
Sunana Adam M. Rukayya. Really tried. She's a strong woman. Like as a woman, like a matsayinta na matarsa, tunda ta ga kwana 2 bata gan shi ba, ya ba abin da za a ce mata sai dai bata ba da mata ba. Idan na ce ba zan iya ba, ai na yi ƙarya, tunda definitely I loved him. Idan ina son mijina, I can do anything for him, tunda he's my husband. A gaskiya rayuwarsa ya burge ni sosai matuka. Idan ka ga mace ta nace ta ce mijinta she wants to go, like she should let her go. Maybe definitely akwai abin da ke tsakanin su, ai tsakanin mata da miji sai Allah.
Sunana Abu Sha'aban Nasara. Wanda ni nake kallo a nan, ita mata tana da amana da alkawari. A kowane lokaci idan kai aure, abin da ya kamata ka yi, ka ɗauki matarka rabin rayuwarka ne. Saboda wannan matar jihadi ta yi, wannan abin da ya faru za ta iya rasa ranta, za ta iya rasa komai, amma ta yadda ta ɗauka in dai akan mijinta ne ta rasa ranta. To gaskiya mata, wannan karatu ne fa. Karatun da kuka yi tun daga nursery har zuwa jami'a, to wannan mata ita ce lakcaran sauran mata. Ya kamata su kalla abin da ta yi su koyi da shi. Kuma a kowane lokaci kuke tare da mutum, sannan ba ma su kansu matan ba, hatta mu kanmu mazan ya kamata mu ɗau darasa. Kai da ganin irin jajircewan da matan nan ta yi, akwai kulawa na musamman da mijinta ya bata a baya. To ya kamata mu ma ya zamto mana darasi. Ai Bahaushe ya ce rai yana son mai son sa, yakan bijire ma mai kuntata masa. A wannan matar da ta jajirce, wata shekara ɗaya ma ta gudu ta yi aurenta, amma ita kaga ta tsaya shekara 6 a to abin da ta faɗi, tana tsaye tana bibiyan mijinta har Allah ya taimake ta aka fito da shi. Ai daga matan har maza mu kanmu akwai darasa. A shi ba kamata yayi a kore shi ba, magana ta Allah. Duk da dai ban ji an faɗi wani dalilin koransa ba, ko sun faɗi dalili? Ba faɗi wani dalili mai ƙarfi ba. Idan dalili na taɓin hankali ne, shi yanzu ai ko da a ce bai taɓa sa kaki ba, a matsayin shi na mai taɓin hankali, shi kayan gwamnati ne. Bare kuma ya taɓa sa kaki ya yi ma gwamnati bauta.
Sunana Haruna Ibrahim Danja. Gaskiya dai farko dai zan fara jinjina ma ita matan Seaman Abbas. Saboda tsakani da Allah, irin wannan zamanin da ake ciki ba kowace mace ba ne za a samu wacce mai jajircewa, mai zuciya da za ta yi haƙuri da abin da ya faru irin matan nan gaskiya. Saboda haka gaskiya ya zama dole mu jinjina mata. Tunda na farko familinta, ahalinta gaba ɗaya, saboda wannan kitsin na mutumin nan suka yafe ta, suka shafe ta. Ɓangaren iyalan shi, shi kuma Seaman Abbas ɗin, su ma ɗin ba jin daɗin su take yi ba, amma a haka ta haƙura ta jajirce da mijinta sai da aka kamo ga wannan matakin da ake ciki yanzu. Gaskiya abin a jinjina mata ne. Yauwa. Sannan shi kuma gaskiya batun kora da aka mai, tsakanin da Allah ba abu ne da zai haifar da ɗa mai ido. To, alal misali, mutum ya yi laifi a ko'ina, duk inda ake, ba soja ba, ba farar hula ba, ba ina ba, ko'ina suna da yanayin tsari nasu na gudanar da shari'a.
Sunana Comrade Muhammad Saminu, AAD Communication. Gaskiya wannan mata na ji daɗi ma, akwai cikin matan da aka ba lambar yabo a jihar Kaduna, akwai wadda ta yafe mata, ta ce a ba wannan matar ta lambar yabo, saboda ta tabbatar ba kowace mace za ta iya rabin abin da wannan ta yi ba. Mu a ƙa'ida idan muka saba, musamman mu Hausawa, matan mu dai su halaka mu, ba dai su fiddo mu mun shiga wata matsala ba. To ba mu saba ganin mace ta fito sai namiji ya fito ya samu yanci ba. Amma mafi yawa matan mu ya za a yi su cuce ka. Wannan gaskiya abin a yaba ne. Allah ya sa matan mu su ɗau darasi ga wannan. Kuma inda zaka gane ma abin, su matan sun san ba halin su ta zo da shi ba. Da wuya ka ga a yanar gizo mace ta yi sharing ɗin wannan labarin.
Amma inda wani abu ne na sakarci da duk sun yada, amma mata ba su son magana saboda me? Ita za ta kawo labarin a ce mata wannan matar ta fi sauran mata cancanta har da ita. To shi yasa suke ɓoyewa, su kansu ba su son magana. Wannan shine nawa tunanin.
Hakika dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran mata, fatan za a yi koyi da wannan baiwar Allah. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye.
To barkanmu da dawowa da wannan rahoto na Husaina Seman Abbas. Ladan, kaji ra'ayoyin al'umma game da wannan rahoto na Husaina.
Eh, kowa yana da irin abin da yake ganin hangensa da tunaninsa da bajintanta a kan wannan bayani da kuma abubuwan da ya faru a lokacin. Sai dai kan akwai wani da ya yi tsokaci, ya ce me isa a shafukan yanan gizo bai ga mata ne suka yi tururuwa ba wajen yaɗa wannan bayani nata.
suke sharing
To amma kuma akwai matan da su ma suka fito suka jajirce, suka yaba mata, suka jinjina mata, suka ce fa lallai su ma za su iya fiye da haka. Wasu kuma suka ce a tafau kusa da haka ma fa ba za su iya ba. To amma kuma a ɓangaren mazan kuma da ake ganin su suke jajircewa wajen shafin yanan gizo, wani kuma za ka ga sun fito suka ce barka dai, tunda ita Hassana ta yi iya ƙoƙarinta, kuma ba zai hana shi Abbas in ya gama murmurewa ba ya samu waraka.
Ya mata kishiya?
Eh, to ai umarni ne na Allah ai, in kana da hali ka ƙara.
To ai matsalar sai ka ji an fara cewa ai tare da muka sha wahala, wane ne wane ne yanzu sai yanzu saboda yanzu ya samu kanshi yanzu ya zo zai ƙara ki kai.
Eh mana. A eh mana. To ai umarni ne na Allah zai bi.
Mata mutanenmu.
Eh, sai in kana da hali. Eh, ko a yammaci inda kana da hali ka fara daga biyu zuwa uku zuwa huɗu.
Aka ce uku zuwa huɗu in ba za ka ga
In ba za ka iya saisaita ƙa'ida na shari'a ba, to ka tsaya ɗaya.
sai ka tsaya ma ɗaya.
In ka samu kuma halin daidaitawan na shari'a na ba su haƙƙoƙinsu, ka yi biyun, ka yi uku, ka yi huɗu. Wala Allah ma in kana da biyun ma akwai taimakekeniya da zai kasance a tsakanin ma'auratan. Haka ma uku, haka zalika huɗu.
Tula.
Wasu matsalolin da ake samu, ni na yadda cewa ta ɓangaren wasu mazan ake samun matsalolin da matan suke afkawa a irin halin da suke ciki.
Da gaske ne.
Wasu kuma mazan za ga duk irin haƙƙoƙi na Allah sun jajirce, sun yi iya ƙoƙarinsu a kai, amma aka shigo da wani abu na zamani ko na al'ada sai ya taɓarɓare ya lalata wancan haƙiƙanin abin da ake kai. Wasu kuma matan za ka ga su ba ruwansu da dokoki da haƙƙin Allah da ya ce ka sauke. A'a, su wani abu ne wanda rauninsu ya sa za su bayyana wannan abun, kaga ana ta samun cece-kuce.
Allah ya sa mu dace. To amma Ladan, ya kamata dai tunda muna da biyu mu ƙara mu zama uku ukun nan.
Ai a shirye nake ko a yanzu.
Eh,
Lokaci ne kawai zai bayyana maka. Kuma in masu kallo suna kasancewa tare da mu da rai da lafiya, za su gani kuma ko dai su ji labarin an yi ko su ji labarin za a yi.
na ga ma ni an turo mu an turo min wasiƙa ma an ce aka maganan wai wane ne maganan abu ƙarin auren ka daidai, na ce to Ladan.
Har gayyata ma zan yi. Aka ce musu yana nan, ni a shirye nake. Ai namiji ne ni ba maza maza ba.
A to ban san kana yi da takwaranka kenan.
Aha, aha.
Wannan da takwaranka kake yi.
To haka ina ga yanzu ko?
Sai mu koma ga Abubakar.
Saƙonnin DITV Alheri Radio.
Eh.
To faɗakarwa ne dai, a cikin faɗakarwar nan wala Allah akwai abin da za ku zaƙulo musamman na 'ya'yanku maza da mata wanda suke ɗan rataye jaka su fita a gida. Ga wa'annan saƙonni.
Dukan duhu na yayewa.
To, ita tsamagiyar yau a kan wa dawa ka ɗaga ta.
Zan tsabga ta ne akan ku iyaye. Kun san inda 'ya'yanku suke a yanzu? A wannan lokaci kun san inda yaranku suke? Kin san inda 'yarki take a yanzu? Dole ne ku tantance da wa 'ya'yanku suke mu'amala. Tarbiyyan 'ya'ya wajibinku ne, ba wanda zai muku sai ku. Na bakku da wannan.
Wannan saƙo ne daga tashar DITV Alheri Radio.
Ke, daga ina yake? Wannan sakarci? A gidana?
Mai gida? Wannan ai maganin tari ne.
Eh, maganin tari ne. Amma ai likitoci su suke fayyace wanda zai sha da yadda za a sha. Amma wasu gurɓatattu suke mai da su kayan maye, suke shan su ba bisa ƙa'ida ba. To gaskiya ba zan lamunta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Karan ƙara ganin ta
Ba za ta ƙara fita ba in Allah ya yarda. Baba yana
Iyaye, ku kula da 'ya'yanku, masu ɓata mana 'ya'ya ba wasu ba ne daga waje, suna nan a cikinmu, kun san su, ka san su, ke ma kin san su, na barku da wannan.
Wannan saƙo ne daga tashar DITV Alheri Radio.
Ita tsumagiyar ta yau akan wa da wa ka shashshauɗa ta ne?
Zan shauɗa ta ne akan masu shagala ga tuba. Ka san saɓan da ka yi jiya? Kin san saɓan da kika yi jiya? Kun san saɓan da kuka yi jiya? Ku gaggauta tuba ga mahaliccinku. Da ku nake. Ko ba ku ji ba, da ku nake, na bakku da wannan.
DITV Alheri Radio, shirye-shirye kamar kai kai da kanka, labaru kamar a gabanka ake yin su, kiɗa kuwa kamar ka tashi ka taka.
To haka barkamu da dawa daga wannan sako na tashar DITV Alheri Radio, da fatan mun faɗakantu da wannan tambihi. To a daidai wannan lokaci za mu garzaya ga rahotonmu na gaba ne. Kamar yadda muka saba a kowace ƙarshen wata na musulunci, mukan kawo muku jawabi akan duba jinjirin wata.
Jinjirin wata.
Ba sai a watan Ramadan kaga ana ta cece kuce ba. Masu kallo da sauraro ba su manta ba. A ƙarshen watan Safar mun kawo muku yanda ganin watan Rabiul Awwal ya kasance. To a yanzu kuma muna iya cewa yau ne 30 ga watan Rabiul Awwal ɗin. Domin kuma ya yanayin da za a duba jinjirin watan Rabiul Sani, hakan yasa babban shehin malami Malam Salo El Yakub ya ci gaba da tunasar da mu da kuma faɗakar da mu da ma adadin awanni nawa jinjirin watan aka haife shi a yau ɗin nan, kuma ya abin zai kasance. Bari mu bi samun wannan jawabi kamar haka.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a musulmi, kamar yadda aka saba a ƙarshen kowane wata mukan yi bayani akan yadda yake wata yake tafiya, saboda masu ƙoƙarin wato neman wata a ranar 29. Yau Laraba, 2 ga watan 10 shekara ta 2024 miladiya, shine daidai da 29 ga watan Rabi al'awwal, ran da ake neman watan Rabi al-Thani kenan bayan faduwar rana. A kamar yadda aka sani, wato an samu abin da ake kira iqtiran, wato haihuwar jinjirin wata na watan Rabi Thani, ko kuma za a same shi yau bayan faduwar rana kenan da ƙarfe wato 7:49 agogon Najeriya, bayan faduwar rana kenan, kusan bayan isha'i, wanda ya daidai da ƙarfe 6:49 agogon GMT, wanda a Saudi Arabia ƙarfe 9:49 kenan za a samu wato karewar watan Rabi al'awwal, shigowar watan Rabi al-Thani, wanda ake kira al-iqtiran, haihuwan jinjirin wata. A lokacin da za a samu wannan abun, watan Rabi'ul Awwal ya samu kwana 29 da awa 16 da minti 53 da kuma sekon 39 daidai ya ƙare, za a samu wato haihuwar jinjirin wata na Rabi'ul Thani. Daga wannan, waɗanda suka san lissafi, wato abin da ya shafi tafiyar wata, za a gane a yau a duniya babu ƙasan da za ta tashi da 1 ga wata zuwa gobe. Kenan watan Rabi al'awwal zai yi 30, har ƙasashen irin su Turkiya waɗanda suke bin lissafi da sauran ƙasashe ma gaba ɗaya masu bin lissafi, da kuma ƙasashe masu amfani da manya-manyan na'urori kamar su Saudi Arabia, su sauran ƙasashen duniya gaba ɗaya. Kenan watan Rabi al'awwal zai cika 30, wanda sai ranar wato Juma'a kenan zai zama 1 ga wata na Rabi al'awwal, saboda yau muna Laraba 29, gobe Alhamis zai zama 30 ga wata, to Juma'a zai zama 1 ga wata ga mafi yawan ƙasashen duniya, saboda lokacin da rana za ta faɗi a mafi yawan ƙasashen musulmai, lokacin ba a samu haihuwan jinjirin wata ba ma, ballantana a ce an za a iya neman sa har a ga wata ɗin. Saboda haka amma washe gari ranar Alhamis kenan, a lokacin da rana za ta faɗi, watan ya kai kusan awa 22 da wasu mintuna, wanda zai iya ganuwa. Kuma in za a nemi wata musamman ranar Alhamis ɗin, to a daidaita inda rana ta faɗi, hagu da inda rana ya faɗi, kuma za a ga watan ya karkata yana kallon ɗan kudu, ba sama direct ba, ba kuma kudu sosai ba, ya ɗan karkata yana kallon haka a ranar Alhamis kenan, a ranar da wata ya cika 30 bayan faɗuwar rana, to za a iya ganin wata idan babu hazo, babu kuma hadari, ba ƙura, ba wani abin da zai iya hana ga wata. To daga wayannan su ne bayanan da muke fidda su. Wannan kuma zai nuna mana kamar yadda na faɗa, ƙasashen musulmai gaba ɗaya za su cika wannan watan da muke ciki 30, saboda rashin samuwar watan kafin faɗuwar rana a ƙasashen duniya na musulmai, wanda sai bayan kusan minti, wato kusan awa 1 da faɗuwar rana za a iya ganin wata, ai za a iya samun jinjirin wata. Wannan su ne bayanan da muke da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babban malamin mu kenan da ya yi wato wannan bayani akan sabuwar wata da wato muka shiga ko za mu shiga. Ubangiji Allah ya sa mu ci gaba da bibiya.
Amin.
Kai tsaye Ladan, bari mu tafi ga ra'ayoyin al'umma akan wato jawabin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi na 1 ga watan 10. Na haka bari mu sake koma ga Bakar domin ganin ya ta kasance.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Tabbas, ƙasarmu Najeriya tana da muhimmanci ga mu 'yan Najeriya. A dai ranar Talata ɗin nan 1 ga watan 10 na 2024, Najeriya ta cika shekara 64 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka, wanda al'ummar Najeriya sun kasa sun ɗare don su ji irin jawaban da shugaban ƙasar Najeriya zai yi na kwantar musu da hankali dangane da halin da suke ciki. Bola Ahmed Tinubu. Sai dai fa shugaban ƙasar Najeriya ya ɓulla ya yi jawabai na samun 'yancin kai da kuma abubuwan da ya bayyana a cikin harshen Turanci.
I want to assure you that your voices are heard. We found ourselves at a dizzying crossroad where we must choose between two paths: reform for progress and prosperity, or carry on the business as usual and collapse.
Inda yake cewa a yau ina gabatar da wannan jawabin ne a gare ku, kuma mun san halin da ake ciki na ƙalubalen rayuwa da kuma rashin tattalin arziki da kuma irin wahala da 'yan Najeriya suke sha da kuma rashin aikin yi da kuma tsadan farashin kayayyaki, inda ya ce fa za su yi ƙoƙari na ganin cewa fa an kawo motoci na gas domin zirga-zirga. To koya al'umman Najeriya suka ji da wannan jawabin da shugaban ƙasar Najeriya ya yi? Ga jawaban al'umma daban-daban.
Sunana Alhaji Abba Jumari, wanda aka fi sani da MB Jumari. Allah ya kaɗe mu da fitina da asara da mugun ji da mugun gani. Allah ya shirya shugabanninmu su dawo kan hanya madaidaiciya. Saboda mu yanzu arewa ƙalubalen da muke fuskanta ƙalubale guda uku ne. Abu na farko rashin tsaro, abu na biyu yunwa, abu na uku gaskiyan magana fatara da talauci ya damu mutane, musamman mu nan arewacin Najeriya. Shi shugaba koya yake shugaba ne, domin duk yadda yake Allah ne zai zama haka, zai zama shugaban ku. To mafi kyawu dai gaskiya mu dai wannan shugaba mu dai kawo wannan motoci, gaskiyan magana gwanda ya rage mana tallafin mai, domin nan kuɗi suke ƙara tafiya, kuma in dai ya hau ne don talakawa, to magana ta gaskiya ya bi abin da talaka suke.
Mu inda zai mai da mu baya inda ya ɗauko mu ma da mu wannan jagaban tsakani da Allah a gaya mu dan Allah dan Annabi ya ja mu baya, ya mai da mu inda muka fito. Magana ta gaskiya, mu ya jawo mu daga gaban nan inda ya kai mu ya dawo da mu baya. Saboda mai ya tsada, muna fuskantar ƙalubale da ma ga rashin tsaro da me za mu ji, ga yunwa me za mu ji.
Sunana Muhammad Awal Masallaci tafi da wajen kasa. Ai jawabin da shugaban kasa yi jawabi ne jawabin kazan kurege. Jawabi ne wanda ya yi jawabin nan bai ma san inda aka dosa ba. Sun hau mulki ne, mun sha gaya mutane. Sun hau mulki ne wanda mutane suna mutane kama karya, sun zauna a kujera, ba tausayin jama'a ba ne a gaban su. Inda tausayin jama'a ne a gaban su, da nafanar Dangote bai kamata a ce gwamnatin tarayya ita za ta NNPC za a sayarwa da man fetur na ƙasa, sannan NNPC ta sayar da ya ƙasa mai. Kaga wannan cin amana ce. In gaskiya ake yi a ƙasa, ana son a zauna lafiya, a bar kowa ya je ya sai kaya a hannun Dangote.
Amma wannan jawabin da ya na cewa ya san halin da kuke ciki na tsadar rayuwa da kuma rashin ayyukan yi, kuma za su yi ƙoƙari in Allah.
To jawabin da ya ce ya san halin da ake ciki a yanayin tsadar rayuwa da haurinsu, ya san komai, wannan confirm ya sani. Dama su suka je mutane cikin wahala. A shugaban kasa da je mutane cikin masifa yi, da shugaban kasa da yan majalisar tarayya da gwamnoni su suka je mutane a cikin tsananin da ake ciki. Babu wani mutum ɗaya da ya isa a cikin su ce ba ya je mutane cikin matsalar rayuwa ba. Wayannan mutane, shugaban kasa, gwamnoni, yan majalisa, yan majalisar jihohi, wakilai, duka su suka jefa yan Najeriya cikin wannan masifa. Saboda babu mai iya magana in an ƙara kuɗin mai, babu mai iya magana in tsadar ta ƙaru. She kuri da farfaganda da ƙaryar banza cewa sa rayuwa ta sauka, za a rage kaya, sun so kaya ne, su suna da kayan sayarwa ne.
To shin wani irin jawabai kuke tunanin zai kenan a samu?
A to ai jawabin da za a dama mun san magana ce za ta fito, magana ce mara daɗi.
Inda an bayyana cewa Najeriya ta cika
Ko mai zai faɗa inda an ce Najeriya ta shekara 60, in Najeriya ta shekara 64 samun yancin kai, inda yana neman zaman lafiya ya san cewa 'yan Najeriya suna cikin tsadar rayuwa, da jawabinsa na farko sai ce yana ba 'yan Najeriya haƙuri, shi ya haƙuri ya dawo da man fetur naira 500. To da shi ne ya san halin tsadar rayuwa da ake ciki, amma bai yi da wannan tunanin bai rage rayuwa ba, sai ce ya san halin da ake ciki. Mutane nawa suke yawo da yunwa a wannan ƙasa, suke fama da wahala, suke fama da halin ƙaƙarin rayuwa. Ina za a kai a cewar shugabanni har su cewar sai da mutane adalci?
To mu dai a nan sai mu ce alasa shugabanni za su gane halin da al'umma suke ciki don samar musu da sauƙin rayuwa, wanda abin da talaka yake so shine samar mai da lafiya da kuma tsaro da kuma sauƙin kayayyakin abinci. Muna fatan cewa shugabanni za su mai da hankali a kai. Abubakar Halidu Mafa, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
To haka barkanmu da dawa daga wannan rahoton. Allah ya kawo mana sauƙi na rayuwa.
Amin Ladan.
Ya kuma sa shugabanni su tausaya ma al'umman wannan ƙasa tamu Najeriya da ta cika dattijuwa, 'yan lele, 'yar kuma wanda Allah ya azurta ta da ɗimbin dukiya da arziki da kuma albarka a wannan ƙasa tamu, 'yan lele dattijuwa da ta cika shekaru 64. Allah muke roƙo ya tausaya ma al'umman wannan ƙasa, ya kawo mana, ya sa shugabanni kuma su ci gaba da tausaya ma al'umman wannan ƙasa tamu baki ɗaya.
Amin summa amin, Ladan.
Tun aka ce harka ta ɗarewa madafun iko domin sama ma wasu daga ciki ayyukan yi, kamar yadda tuni wanda suke ɗare a kan madafun iko al'umman ƙasa suka sama musu ayyukan yi. Yasa kuma 'yan kwanaki ya rage mana a yi zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi, wanda kowace jiha wanda daidai irin wannan lokacin ne take gudanar da zaɓuɓɓukanta na ƙananan hukumomi suke ta murna da kuma farin ciki da kuma bukukuwa da tarurruka daban-daban. Sai dai kan al'umma ba su gushe ba suna ƙara ba da shawarwari game da zaɓen nan na ƙananan hukumomi da ake shirin yi. Ga ci gaban rahoton kamar haka.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Daidai lokacin da ya rage 'yan kwanaki kaɗan a gudanar da zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi da na kansiloli a jihar Kaduna, al'umma mabambanta sun yi jan hankali Akan mahimmancin zaman lafiya tare da yin zaɓe a kwanciyar hankali, sannan a kauce ma yadda ake amfani da sabulai ko madara ko siga ko wasu kayayyakin amfanin yau da kullum a yayin wannan zaɓe.
Ana Saidu Muhammad, mazaunin Sabon Life Kurmin Mashi. A wannan zaɓe na kansiloli da kuma ciyamomi da yake gudanarwa, wanda ina ganin kamar bai wuce wasu kwanaki kamar 20 da wani abu ba, wannan abu zai wakana. Gaskiya ba ƙaramin al'amari ba ne, saboda a yanzu idan ka duba irin kujeru wanda suke a tun daga matsayi na federal har zuwa na irin su constituency haka, zaka ga babu wata kujera da tafi muhimmanci irin kujera ta kansila. Wato shine mutum wanda ya fi kusanci da al'umma, shine mutum wanda ba za a dukunkuno maka a baka wanda baka sani ba, shine mutumin da kuka tashi tare, kuka yi makaranta tare, wani ma kuka buga ƙwallo tare, wani ma an haife shi a gaban ka ne, kaga ba za a baka labarin wannan mutum. To ina ganin zaɓe ne wanda ya fi kowane zaɓe a muhimmanci. Don haka ni ina ganin a tabbacin da muke da shi shine an ɗan iya gwargwado gwamnati, musamman da mu a nan jihar Kaduna, in ka duba da za a yi zaɓen, za ka ga sun samar da wasu abubuwa da kake ganin kamar ana so a yi zaɓen nan a inganta shi. To amma fa babban inganci shine zaman to ku mutane da aka tsara wannan abun domin ku, ku fito ku yi wannan ƙuri'a, ku tsaya ku nuna kun san yancin ku. Abin da nake nufi da ka san yancin ka shine ka tsaya ka zaɓa ma kanka mutumin da ya cancanta. In dai a mataki irin na kansila, kamar yadda na faɗa ɗin nan, ya zamanto mutum zai tsaya ya zaɓa ma kanshi mutumin da yake ganin bai cancanta ba, to ina ganin ni magana a yi maka jaje bata taso ba. Kai ka cuci kanka da kanka, saboda wanda ka sani ne bai cancanta ba shi ka je ka zaɓa. Ya kamata mutane su fito su yi zaɓe ba don addini ba, ba don ƙabilanci ba, ba don kuɗi ba, ba don sanaya ba, domin cancanta. Ba ruwanka da jam'iyya, ka duba mutumin nan waye shi. Kada ka ce wai sai wata jam'iyya babba, sai wadda kake ganin ita ce babbar jam'iyyar adawa ko kuma babbar jam'iyyar mulki. Inda mutane za su cire wa'annan abubuwa, to zai zama to muna samawa kan shugabanni wanda muke kyauta zato gare su.
Sobiya Usman Aliyu. Kiran da zan yi ma matasa, so da yawa abubuwa yana faruwa, in dai aka ce matasa ne, to su sukan tsindima kansu abin da ya fi ƙarfinsu. Wannan fa zaɓe da za a yi, in an ci nasara mu muka ji daɗi, in ba a ci nasara ba mu ne ba za mu ji daɗi ba. To me zai sanya ba mu san me daidan ba, menene ba mu daidai ba, babu abin da za mu face ya wuce addu'a. Amma wannan rikicin da suke sa ma kansu, su ba san ƙarshen ta shine mafi alkhairi ko ba shine mafi alkhairi ba, amma za su saka kansa cikin matsala, sannan kuma su sanya iyayensu a cikin wannan matsalar. Ina kira ga matasa, wallahi su kiyaye kansu, domin su ne fa waɗanda za su tarbiyyantar da wasu yara nan gaba. Ko mutanenmu kuskuren su shine babban wannan kuskuren. Mai biredi zai maka a baki shi kaɗai kata a lokacin, ko sabulu kwana nawa zai a je sabulun ma yayi kwana 7 ana wanka da shi. Shekarun da za ka yi da mutanen da za su mulke ka, shekara nawa ka sani? Ƙarshen ta su wuce shekara 4 su kai shekara 8 ana cikin wahala. A sanadiyyar ƙuri'a ka ƙwara ɗaya sai ta wulaƙanta al'umma mai yawa. Mutane su duba su kalli abu mai kyau, shi za su yi amfani da shi. Amma ka ce wai saboda ɗan abin da aka baka ce kai sai wani kake buƙata, sai ka ce ma sai rigima ta tashi, dole wannan abin shi fa shi wannan abin da aka baka akan shi shine zaka ce sai an yi shi. Wallahi kuskure ne. Ina kira ga mutane, wallahi dan an ba su abu kar su ki ansa, su ansa, Allah ne ya ba su, amma su duba su kalli wa ya dace su zaɓa. Ba wai mutum ya kuma kan wannan fa siyasar da muke ciki, ba wai muna siyasa ne zamu ce wai wannan ɓangaren, wannan ɓangaren, wannan ɓangaren, wai ashe kada muke. Mu duba mu ga waye ya dace mu zaɓa. Da mutum muke amfani yanzu, ba ruwa mu da zance mu muna son jam'iyyar kaza, ba haka ba ne. A'a, mu wane ne wanda zai mana aiki shi za mu zaɓa. Ku duba ku gani al'umma, in ba haka ba wallahi za mu faɗa cikin abin da ba ma tunani za mu faɗa cikin shi.
Muhammad, gaskiyar magana mu arewa musamman ba yawancinmu suka gane menene demokaradiyya ko siyasa ba, don haka ake amfani da su a ba su wani abu ɗan kalilan wanda abun da ba zai musu amfani ba, ko wuni ɗaya ba zai musu ba, a sai 'yancinsu da wannan damar na tsawon shekara 4. Ba san haka ba, domin da sun sani bai kamata a baka ko miliyan 1 za a baka a mulke ka shekara 4 ba, wanda bai cancanta ba ya baka ko miliyan 1 zai baka ya mulke ka na tsawon shekara 4 ba. Wannan shine bayani na gaskiya.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na ya.
Amin summa amin, Allah ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. To kai tsaye za mu je wato rahoto na gaba akan muhimmancin sana'ar mata. Tabbas sana'a wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci, kuma wasu na ganin cewa rashin sana'a Na daga cikin dalilan da ke kawo wato rashin jituwa a gidajen aure. Bari mu je kai tsaye ga wannan rahoto mu ga menene muhimmancin sana'an ga mata.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Sana'a wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulaƙanci a rayuwarsa. To sai dai rayuwa ya yi tsada. Wasu daga cikin mata sun yi jan hankali ga mata a gida, musamman game da matsalolin da ake samu a gidajen aure a sakamakon tsadar rayuwa da ake fama da shi. Shirin Gari Ya Waye mun ji ta bakin waɗannan mata, ga irin fashin baƙin da suka yi mana akan muhimmancin sana'ar mata a cikin gida.
Sunana Hajiya Jamila. Sana'a abinci sana'a ne mai albarka. Kuma muna ba da shawaran cewa kowace mace ya kamata ta yi dogaro da kanta, ta kama sana'a, saboda sana'a yana da matuƙar daraja da mahimmanci. Saboda rashin sana'a yana kawo yawan ta mutuwan aure. Muna ba wa maza shawara su bar matayensu su dinga yin sana'a. Ko a gida, inda hali ma a kama masa shago su soma sana'a, in kuma ba hali a ba su su yi sana'a cikin gida.
Kina ganin wato rashin tallafawa da maza ke yi kan sa wasu matan su zauna a gida ba sana'a?
Eh to, in ma namiji bai da halin tallafa, ya ba da goyon baya 100%. Yawwa, in ya ba da goyon baya, kaga ya bata ƙarfin gwiwa kenan. In tana da ɗan abin da take da shi a hannu ta jujjuya, kaga za a samu rangwame akan maganan mutum-mutum auren da ake samu a rayuwa yanzu. Eh to, gaskiya ba ma iya shi kaɗai ba, al'umma ma suna amfana. Tunda wani in ya zo ya wuce ya ce taimaka min, na zuba mishi, ai kaga an amfana. Yawwa, ƴaƴanka za su amfana, al'umma ma suna amfana.
Bangaren hidima na gida kuma fa?
Eh to, muna ƙoƙartawa.
Sunana Bilkisu Muhammad. Ni ko tun da na tashi a ɗakin mu Abdullahi, tun ina ƙaramata, mahaifina bai son sana'a. Murin ya mace. Buƙatar shi karatu. To a dalilin wannan ta jajirce ba ta son in yi sana'a, ni kuma Allah ya sa min son sana'a duk da na tashi ɗakin da ba za a yi ba. Zan ɗauki kuɗi a ɗakin mu. Duk wata sana'a da zan yi, wallahi ba a san ranta zan yi ba, sai dai irin in ta fita in je in so kayan sana'a in zo in kama yi. Da haka har ta gaji ta haƙura ta bani. To a dalilin wannan na tashi, ka gani na Abdullahi, billahi lazi in na gaya maka sana'an da na yi, wani ma za ka ce kai Mama Balki ba gaskiya ba ne. Kuma tsakanina da Allah ina yi ne saboda in kare mutunci na. Karka ce wai don ko yanzu na tsufa ba magana aure, a'a wallahi tun ina ɗaki na nake sana'a. Sana'an duk da na san na iya, wanda ban iya ba ma nakan yi ƙoƙari in koya. Saboda me? Saboda in tsira da mutunci. Kai ni ba abin da na ɗauka kafin namiji ya min zai tara na yi. Shi kanshi a dalilin wannan Allah zai ƙara sa mashi sona da ƙaunata a rayuwan shi. To amma in ya kasance a'a na zauna komi yi min yi min yi min yi min, wallahi wata ran tun abin bai dame shi wata ran zai dame shi. To saboda haka ya mace ta san kishin zuciyanta, ta miƙe kawai ta nemi halallinta.
Biyu. Ina sana'ar kosai ne da awara da dankali saboda in taimaka rufa ma kaina asiri. Shekara na ɗaya ne.
Da farawa?
Eh, na yi achieve so many things.
Kamar mene da mene?
Komai ma na yi. Insha Allah kuma ina neman Allah ya ci gaba da ɗaukaka.
Hajiya Khadija Nasidi. Ya kamata dai matan aure da suke cikin gida, ballantana irin wannan zamani yanzu da ake ciki. Cuɗe ni in cuɗe ka ne. Mace in dai ta samu ko da ɗan abubuwa ne haka tana ɗan sayarwa, ɗan abin da miji bai kawo ba, ita sai ta saya, ba sai ta ce kawo ba. In dai shi dai abin da ya wakana a kan shi ya kawo maganan abinci, to ɗan abin da ba a rasa ba wani abin sai kai kana sana'anka sai ka saya, kai amfani da shi. Tunda duka ga 'ya'ya duka an taru an zama ɗaya, a dinga haƙuri da juna. Rashin sana'a akwai illa, babu daɗi. Tunda ko yaya dai kana ɗan sana'an zaka taimaka ma mijinka da wani abu. Mutum ko da ya sayi abu, wani abin bai saya ba ya manta ya fita.
To albarkacin sana'a nan da kake zaka ɗauki kuɗinka ka sayi abin, ba sai ka ce ya baka ba, ba sai ka jira shi ba. To mata, da Allah ina roƙon ku a yi ƙoƙari a ɗan dinga yin sana'an ko ba yawa, ana ɗan sayarwa dai ɗari da kwabo yana shigowa.
Hakika wannan babban ƙalubale ne ga matan da ke zama babu sana'a. Da fatan za su jajirce su masu rungumi sana'a don su taimaka ma gidajen aurensu. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na.
To haka barkamu da dawa daga wannan rahoto. Allah ya sa a ci gaba da yin sana'a kuma mai tsafta, kuma sana'an da za a taimaki kai, a taimaki samari, a taimaki iyayen gida, kuma a taimaki mazaje, a taimaki kuma masu ɗan zagayowa suna ɗan shashafa ƙeya, suna ɗan zawarci a gefe. To sai mu ce Allah ya sa albarka a irin waɗannan sana'o'i na mata, ba don kuma ba saboda muhimmancinsa.
Amin summa amin.
A irin wannan lokaci
Na ji ka ce a taimaki samari, mata na taimakon samari ne?
A kai sosai mako. Ok, ba ka da labari?
Shi yasa na ga Abubakar gaba ɗaya takwaranka zai shafa ƙiya yake yi.
Yawwa. Ok, to ya ce zai yi wani bayani a kanka. To zan iya ba shi dama tunda malamin ɓoye ne ko muryar shi a ji. Amma dai kafin nan bari mu je ga wannan rahoto. In ba ku manta ba, a farkon shirin nan mun kawo muku rahoto inda aka ci gaba da yabawa Hassana Abbas wanda ta yi a kan mijinta. To kuma wannan rahoto da za mu je a halin yanzu, wasu ma'auratan ne fa suka wayi gari a gaban kuliya. Me ya faru? Me ya zafi? Bari mu bisa wannan rahoto kamar haka.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
A ina ne?
Ita daga cikin gidana.
Saboda me?
A dalilin da na sake ta.
Saki nawa kai mata?
Saki uku ne mata.
To ƴaƴanku nawa?
Yaran mu takwas. Babban shekara ta 21.
To ƴar ƙaramar ƙarshe fa?
Shekarar ta 4. Ta ce mini ko in sake ta ko ba ita ba ce mace ta farko wacce ta fara kashe mijinta.
To.
A wannan rayuwar da take cewa za ta kashe ni, za ta kashe ni, ai ba na yadda. Amma tunda aka waye gari na tabbatar da za ta iya kashe ni, shi sa na haƙura. Kin san dalili?
Sai ka faɗa.
Ta ɗauki ruwan zafi tafasashe ta watsa mini.
A ina ne?
Ga gurin, sai in nuna miki.
To.
Ko dan kin ga duk ina taɓa ɓoyewa. Bari in cire riga ta ma ki gani. Duk ki bi unguwar nan ki tambaya. Kuma da aka watsa min wannan ruwan zafin ka gan shi nan duk shine nan. Da aka watsa mini iyayenta sun je sun mata duka har na ji haushi. Sun zo sun same ni suka kira ni muka zauna. Na ce musu su yi haƙuri. Ƙaddara ce. Rayuwa ce, ni abin da nake so da ita ta yi haƙuri mu zauna lafiya.
To.
Kuma ko kamun ai wannan sakin na nuna mata cewar ta tafi in ta sati 2 ko 3 ta ji za ta iya zama ba tare da 'ya'yanta ba. To ta to zan ba ta takarda, idan kuma ta ga za ta iya zama tare da 'ya'yanta ba za ta iya zama ba sai da 'ya'yanta, ta dawo gida. Ni ko Saudiyan da take cewa za ta tafi na ce ta tafi a matsayin matata, in ta dawo ta zauna cikin 'ya'yanta.
To yanzu shi wannan ƙunan garin yaya ne aka ƙona ka, me ya faru?
Tana ƙoƙarin dole sai ta kashe ni.
A'a, kan me ya faru?
Me ya faru?
Eh.
A sabida na ya aure.
Oho, aure ka yi?
Ai tun da na ya aure wannan fitintunin suka taso.
Okay.
Take cewa ko in sake ta.
Sunana Halima Yusuf. Gaskiya wannan magana ni dai ƙonawa ba ni na ƙona shi ba. Muna zaune ina zaune a gaban tukunyar miya ya rufe ni da duka. Na tashi janyo ni da zai yi na wannan ya faɗa kan tukunyar miya.
To.
Ya ƙone. Amma ni ba ni na ƙona shi ba saboda gab da zai yi aure komai gab da azumi babu. Kullum a babu, kullum a babu. Kwatsam rana tsaka ya ɗage min labule ya ce ya je gida an bashi mata, in an yi sallan juma'a za a ɗaura musu aure. Na ce Allah sa alkhairi. Ya ce min amin.
Ya dawo na ce mishi Allah sa an ɗaura aure lafiya, Allah sa alkhairi, Allah sa mata abokiya arziki.
Ta haka sai mu ce Allah ya kyauta Abdullahi dangane da wannan faruwar wannan al'amari, amma bari mu je ga masu kallo da sauraro akan jerin rahotannin da muka gani daga farkon shirin har ya zuwa yanzu dangane da ababen da muka kawo musu a cikin wannan shiri, a inda za ku iya dacen shigowa cikin shirin namu kamar yadda muka saba baku lambobi na 08132626360,
sai kuma 08133231953.
To kafin nan akwai wasiƙun al'umma inda ya fito daga Ɗalami Uti yake mana fatan alkhairi, ya ce da fatan za mu tashi lafiya. Mubarak Magaji da ke Tiburot ya ce fatan alkhairi a gare ku. Kabiru Yalo da ke Fanteka ya ce yana jinjina Sabo Fanteka da kuma fatan alkhairi a gare mu. Ai abin da matan Abbas ta yi ba dai irin matan Hausa ba, da za su koyi da irin wannan da an samu nasara a abubuwa daban-daban. Ku tashi lafiya, Kabiru Yalo. Sai wasiƙa Hajiya Aisha da ke Jabirot ta ce sannunku da ƙoƙari, Allah ya jagora, amin. Hajiya Kakus ta ce to Allah ya shirya mana mata, da fatan za ku tashi lafiya. Wanda yake cewa salam, fatan alkhairi a gare ku. Najeriya dai ta kai shekaru 64 ta zama hajiya Najeriya, amma fa kam hajiyoyin da ke jagorantanta Allah ya shirya mana su, ku tashi lafiya. Sako daga Injiniya Abu likitan motoci. Sai wasiƙa da ya fito daga Buhari Taylor da ke riga, sai ya ce ka a irin wannan rana hanna tuna da marigayi tsohon abokin aikinku Ibrahim Abdullahi Gabiya, Allah ya ƙara haske kabarinsa, amin. Muna godiya. Sai Gosulo mai shayi da ke Sabon Gari da shi da yaransa Abubakar suka ce suna mana fatan alkhairi. Injiniya Shafiu, kai ma muna godiya da jimurin kasancewa tare da mu da kuke a kowane lokaci. To jamuje.
To nan akwai Alhaji Hudu mai kalanzir da Kaciya, sai kuma Laula Dala da ke 54 Plaza yana mana fatan alkhairi. Sai Alhaji Musa Garo mai rediyo da rikoda ya ce ladan hulan nan nake so. Sannan kuma sai Al'amin Etisa da ke Babala na Abba Plaza, sai Ahmad Gata, duk suka ce suna mana fatan alkhairi.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Hello.
Salamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Abubakar ina dan kai da yan burawa su ana muku fatan alkhairi.
Bale baka koma bacci ba? Ja mu je.
Masha Allah. Alhamdulillah mun ji rahotanni da dama. Wannan rahoton na kana hukumomi da ya kunnu. Ya ban bata lissafi biyu ana gaya saura kwana 16 a gudanar da wannan zaɓe.
Haka.
Duba da dokar da aka yi gwamnatin tarayya da kuɗaɗen ƙananan hukumomi za su zo kai tsaye daga gwamnatin tarayya. Da wannan ya rage ga al'umma ne ladan.
Haka.
Don sun biye kwaɗayi da ɗan abin da ba zai kashe musu kishirwa da yunwa. Ƙara jefa hannunsu a ranar da za a sake cizon su, to shi kenan. Kaga kada wasu cutar ya kore.
Haka.
Wannan dama ce ga al'umma. Yan delegate sun yi abin da suka yi, suka tsaye da mutumin da bai cancanta ku zama ba. To ai ga sunan da yawa da kuma jam'iyyu da dama. Ba zo da sai jam'iyyar da kake goyon baya ba. Kawai ka duba cancanta mutumin da kake ganin cewa lalle zai iya rikici ma kitse a wuta.
Haka.
Dan ba tare da la'akari da yanki ko addini ko kabila ba. Dan a cancanta shi kawai za ka duba.
Haka.
Amma za muka tsara yin abin da muka yi a baya. Lallai abin da yake faruwa zai ci gaba da faruwa wanda ba shi muke fata ba.
Allah ya kyauta.
Da wannan za ku tashi lafiya ina da.
Allah ya sa haka.
Mun gode wanda mai na'ura. Alo. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Eh, Baban Yusuf kai da Ladan, barkan ku da aiki, barkan mu da safiya.
Yawa mutumin.
Eh, lallai ni ne Murtala Sa'idu inkiya na Tofin da Rice, kuma daga nan garin Karko da na kira wannan kusa da garin Jai.
Muna tare da kai Murtala.
Ai, amma fa kun yi kyau, wanda ka san kuna Karko kuna gefen dam ɗin nan.
Allah ko?
Ya, akwai fatanya kusa? Ko garma, akwai fatanya ko garma a kusa?
Ya, wayannan duk ba za a rasa ba ai.
To, a miƙo su, a miƙo su nan.
Muna tare da kai.
To ba shakka rahoton naku sun ji hankali gaskiya. Ni kai na ɓangaren zaɓen ƙananan hukumomin da za a yi nan ba daɗewa ba. Ma mu fatan mu Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya.
Amin.
Amma dole mu ji hankalin mu talakawa ba ni kun saboda In baka tsaya kai zaɓe yadda ya kamata ba dai ka dai ga yadda ake ciki yanzu. Mun ja taliya, an ja taliya, ga taliya nan tana talewa fa har yanzu bata ɗinke ba.
Allah ko?
Wallahi billahi har yanzu talewa take yi. To muna fatan kar wannan karan kuma a ruɗe ku da makaroni. Ka tsaya ko a wata fati ka ga an tsayar da nagari, to ka yi shi. Kai ko fatin da kake ne ga ba su tsayar da nagari ba, kawai sun tsayar da wanda ne za su yi amfani da shi wani, domin na ga ɗan wasu sai suke ta fitar da wasu wanda ba su kamata ba, ba kuma saboda kawai su dai a ce sun fitar, amma kuma sakamakon ya riƙa zuwa wajen su. To amma sai ku tsaya tsam, in dai ku ga ba wanda ya kamata ba ne to kan ku yi shi, amma in ku ga wanda ya kamata ne ko a ina yake yana da kyau ku tsaya tsam ku yi shi. Ba don saboda waɗannan ƙananan hukumomin sun fi kusa da talaka.
Haka.
Su za su yi muku kwalbati, su za su yi muku waɗannan, su za su riƙa kukan kulan da nan. To da Allah ka tsaya wajen zaɓen nan a roƙe ka da wani abubuwa wanda bai kamata ba.
To muna godiya.
Ai ta yi, ai ta fama kai ta yi abin ya shiga.
Mun gode Murtala.
Sadan kai da babban su na yi nan ku tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. A gurguje, hello, saboda yanayin lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ja mu je.
Haji Abubakar Eladan da kai da abokin Abdullahi Baban Yusuf, barkanku da safiya, barkanku da wannan lokaci mai albarka. Ni ne naku Ahmad Gata.
Na'am.
Muna tare da
Kuma fatan mu dai Allah Ubangiji ya sa ya Allah ya ji kan magabatan mu kuma ya ji kan ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin summa amin.
Ni kuma zan tafi can rahoton nan ne na sana'an mata. Haji Abdullahi, kaga sana'an mata is very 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 important a gida wallahi tallahi. Daɗin sama a ce mace ma ma'aikaciya ce, abin da ya shafi ko kiwon lafiya haka da ko karantarwa da makamantansu. Saboda haka, saboda ni na gani kuma na ga amfaninsa. Musamman ni gaskiya Abubakar, yanzu a ce wai zan yi aure yanzu in mace ba ta aiki, gaskiya Abdullahi akwai matsala. Sakamakon ainihin rayuwa yadda ta kasance, kuma ba ni ba ni nan da kake gani kusan shi ne ke kawo tseko a cikin zamantakewa irin na aure.
Za ka bar mata gidan kenan.
Na?
Za ka bar mata gidan kenan.
Ai abin da nake so ka gane Abdullahi, ba ni ba ni nan shi ke kawo matsala. To idan mace yau aka ce tana da abin yi na ƙashin kanta, to wallahi Abdullahi ko baka taimake ta ba kai tara inda ya kamata ka tare, wallahi sai ka ga rayuwa yayi kyau. Amma a ce mace ta sa ma ido ga harkokin gida, ga na yara, ga ka rasa wanda kuma su kansa mata tsakani fa ga Allah suna da bukatu na nasu na kansu, abin da ya shafi shafe-shafe, kwalliya, sutura.
To a takaita gata.
Ne wanda ya kamata.
Mun gode Ahmadu.
Sakamakon rayuwa yadda ya kasance yanzu namiji ta abinci yake ba ma tana sana'a ta kaga sai ta ɗauke ɗawainiya. Allah ya samu gama duniya lafiya. Amurka ta mu tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu ɗauki na ƙarshe saboda yanayin lokaci ana ɗaga mana hannu. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To malamai, ina muku fatan alkhairi.
Na barka da shigowa.
Abin ne da yawa.
Musa mai kemis unguwan Dosa, abin ne da yawa.
Haka yake.
To saboda kurewar lokaci. Maganan zaɓen ƙananan hukumomi. So ni dai a wurina ni.
To.
Ban ga wanda ya cancanta ba, ai wanda ya yi aka gani.
Wannan haka yake.
Duk 'yan takarar nan ba wanda za a ce mun wannan ya cancanta, sai dai in ya ci ya je ya yi na gani.
Na'am.
Domin a majalisunmu da muke zaɓen 'yan majalisu ban taɓa ganin wani a cikin dukkan jam'iyyun nan ya mike ya ce bai yadda da wannan abin da za a yi ba. An yi gumurzu da shi ya ce shi bai yadda ba, ya tashi ma ya fita. Ban taɓa gani ba. Duk abin da aka kawo tare ake ci.
Au, Allah
To ina za a ce mun wane ya cancanta, sai dai in yayi na gani kawai. Da fatan Allah ya shiryar da mu, ya ganar da mu, da fatan za ku tashi lafiya, na gode.
Mu ma muna godiya Malam Musa mai kemis, magana ka akwai abin dubawa akwai kuma lauje a cikinsa. Sai mu ƙara dubawa ko mu ankare.
Wannan gaskiya ne.
To da haka kuma Abdullahi za mu nannaɗe namu ina mu a daidai wannan lokaci, duba da lokacin da aka ɗeban mu shirin ya kawo jiki, za mu bakku da sauran shirye-shiryenmu na wannan tasha ta DITV Alheri Radio. Godiya ta musamman da jinjina a gare ku al'umman da kuka yi jimirin kasancewa tare da mu daga farkon shirya zuwa ƙarshe. Godiya ta musamman da jinjina kuma ga abokan aiki da suka tallafa mana ganin shirin nan ya zo kamar yadda ya zo muku. Bangaren rediyo muna da Abdullahi Abbas na ƙaura, sai kuma Abubakar Yahaya da ya sada mu da ku a ɓangaren talabijin, sai injiniyoyinmu gabaki ɗayansu Sai kuma wakilan shirin Gari Ya Waye gabaki ɗaya. Ibrahim Dan Balatanko ya hidiman tace mana shirin a madadin su duka, a madadin nan makaifa wato
Abdullahi Musa Sogiji.
Ni kuma Abubakar Yela Dam muke cewa masu kallo da sauraro mu na lafiya, Allah ya ba mu alkhairinsa.
Amin summa amin.
Alheri rediyon mu mun zo gare ku DITV.
Gaisuwa da jaridar Sawaba.